قلب لا يخشى، وعين لا تدمع، وعبادة لا ترفع، ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، فلا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. A yau da taimakon Ubangiji Subhanahu wata'ala za mu tattauna akan maratibul wahayi. Wahayi yana da zango-zango, daraja-daraja, tun daga ta ɗaya har zuwa zango na biyar, ko wataƙila in dama ta samu in ƙara da na shida, amma da na bakwai da na takwas ba zan yi magana a kansu ba. To, zango na farko na wahayi shine mafarki na gaskiya, da shi Annabi alaihi salatu wassalamu aka fara masa. Duk lokacin da ya mafarki, kamar yadda ake da tabbas alfijir zai keto, to wani mafarkin nasa sai ya tabbata. Wannan shine matakin farko na wahayi, ar-ru'ya sadiqa. In dai yayi, to sai ya zama mislu falaqil fajr, kamar huduwa alfajir yadda zai fito kullum ba mai shakka, to haka wannan mafarkin zai tabbata. Saboda haka yana mafarki na gari yana daga cikin wani yanki na annabta. Mataki na biyu shine wanda mala'ika zai zo ya kimsa masa a cikin ransa ba tare da ya ga mala'ikan ba, kamar yadda yake faɗa alayhi salamu a yaƙin Badar, da ya zo tara sojoji ya shata musu layi, maimakon ya musu magana akan yaƙi, ku tashi ku dage ku yi kaza, sai ya ce: alƙafi kalbi ar-ruhul amin annaha lan tamuta nafsun hatta tastakmila aqsa rizqiha, ittaqullaha wa ajmilu fi talabi. Yace mala'ika Jibril ya kimsa min a zuciyata cewa babu wani rai da zai mutu sai ya gama katse arzikinsa kaf, ba zai rage komai ba. Saboda haka ku ji tsoron Allah, ku kyautata neman arziki, kada jinkirin samun kuɗi ya sa mutum ya bi ɓarauniyar hanya ce zai tara dukiya. Ba za ka fita daga duniya ba sai ka gama tattara komai naka. Wannan yana cikin mataki na biyu na wahayi. Na uku shine mala'ika ya fito masa a fili da sura irin ta mutum, sai magana da shi, ya gabatar masa da saƙon Ubangiji Subhanahu wata'ala, shi kuma Annabi alaihi ya riƙe wannan ɗin. Mafi yawa in ya tashi zuwa masa, mala'ika Jibrilu yana zuwa masa ne da surar ɗaya daga cikin sahabban sarwanullahi alaihim wanda ake kiransa Dihiyatul Kalbi. An ce mutum ne mai kyan kama. To idan Jibrilu zai fito fili yawa Annabi alaihi mu'amala irin wannan, to da sura ta Dihiyati yake fitowa. Su kuma sahabbai ridwanullahi alaihim da mafi makusantan Annabi alaihi salamu wani lokacin sukan ga irin wannan abin yana fitowa. Na Ummu Salama radiyallahu anha ta taba ganinsa, ta ɗauka Dihiyatul Kalbi ne, sai Annabi alaihi salam ya ce mata ai Jibrilu ne. Akwai ranar da wani mutumin Madina ya taho gurin Annabi alaihi salam tsakiyar rana, sai ga Annabi alaihi salam da wani mutum a tsaye, ana zabga rana, suna ta magana, suna ta magana. To da yake su mutane ne masu tarbiyya, bai zo ya shiga ciki ba, bai kuma je wancan mutumin magana bai ce kai ka matsanta wa Annabi alaihi duk bai ba, sai ya koma gefe ɗaya daga nesa, bai ji mai suke tattaunawa ba. Sai da wancan ɗin ya tafi, sai ya ƙaraso gurin Annabi alaihi salam, sai ya ce Rasulullahi, amma ga alama bawan Allah nan ya nawaya maka, ya matsanta maka. Sai ya ce ai Jibrilu ne, da ka zo da sai kun gaisa. Ya ce abin da ya gaya mun, ya ce ya ji tsoron Allah zai saukar da wahayi, ya tsammaci haka, cewa idan makoci ya mutu makoci ya gaje shi. Ya ta min wasiya akan kula da makotaka. Wannan daɗe da ka gani yana ta min magana ne akan makotaka, makotaka, makotaka. Ya ce sai da ya tsammaci Ubangiji zai yi wahayi ya ce idan makoci ya mutu, kamar yadda ɗa zai gaji mahaifi, haka makoci zai gaji makocinsa. To wani daga cikin nau'i na Wato wahayi yanda yake zuwa Annabi alaihi salatu wassalam. To sai martaba ta huɗu shine yakan zo masa kamar jan da ake na sarƙa, irin sasari ɗin nan za a ja shi kar a dinga jin jansa. To mala'ika yana iya zuwa masa da wannan. To wannan shine mafi nauyi da tsauri a gurin Annabi alaihi salam. Irin yanda Madina take da tsananin sanyi, in ana sanyi, idan mala'ika ya zo masa da wannan, sai dai a ga gumi yana ta ɗiga daga goshinsa tar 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 tar. Kuma in akan taguwa yake, komun ƙarfin taguwa sai ta je ƙasa. To wannan ya fi tsauri a gurinsa alaihi salam. Shi ma nau'in wahayi ne yana zuwa masa ta irin wannan fuskar. Sannan na biyar shine mala'ika ya zo masa da surarsa ta mala'ika ƙarara, da ta wannan fuka-fukan nasa 600. So biyu ya taɓa yi masa wannan, sai da ya tunkare sama da ƙasa. A nan ya ce na so ya gan shi da surarsa, ce da ya buɗe fuka-fukan nasa ƙwaya biyu tak su suka rufe mahudara da mafaɗarta, saura guda 598 ba inda za su buɗe. To shine da aka yi Isra'i, da aka je Sidratul Muntaha, to a nan ne Jibrilin ya buɗe komai nasa. Shi sa ke cewa laqad ra'ahu nazalatan ukhra inda Sidratul Muntaha. A wannan gurin ya buɗe masa komai ya gani. Sai aka ce kamar ma ba aje wani abu halitta a gurin ba saboda girman inda aka yi abun. Amma wannan filin ƙasar da ya buɗe fika-fikai biyu kawai sai suka rufe duniyar gaba ɗaya. Amma can ya buɗe 600 kaf, kuma sannan ya yi wahayin da Allah ya ba shi umarni ya gaya wa Annabi alaihi salatu wassalam. Wannan shine martaba ta biyar. Na shida shine wanda Ubangiji ya masa ran da ya ba shi sallah, yake ce auha ila abdihi ma auha. To wa'annan su kaɗai zan iya faɗa akan zan haka zan tsaya, su ne rabe-raben wahayi. To sai abu na biyu shine alaƙar Annabi alaihi salatu wassalamu da mutanen Makka tsawon shekara 40. Annabi alaihi salatu wassalamu alaƙarsa da mutanen Makka tun daga haihuwarsa alaihi salatu wassalam har shekara 40 alaƙa ce wacce take kyakkyawa, wadda kowa yake burin samun irinta. Abu na farko, sun yadda cewa mai albarka ne, har ta kai su ne masa waƙa. Baffansa ya ne masa waƙa yana cewa da shi wa abiyada yustas qalgamamu bi wajhihi simalul yatama ra'afatu lil aramili. In an rasa ruwa shi suke ɗagawa, in aka nemi Allah yi ruwan sai yayi, tun yana ƙarami alayhi salam. To sun san wannan. Sannan kuma sun san mai gaskiya ne, tun da yake bai taɓa faɗa saɓanin gaskiya ba. Sannan kuma sun san mai amana ne, kuma sun san mai alkawari ne, mai riƙe alkawari ko mai cika alkawari. Don haka suka yi masa laƙabi da suna Al'amin. Sannan duk wata ajiya ta wata dukiya ko wata kadara mai kima a gurinsu, to a hannun Annabi alaihissalam suke sata domin ta tsira. Sannan lokacin da aka sami saɓani wajen sanya Alhajar al-Aswad a mahallinsa, lokacin da mutanen Makka suka sake ginin ɗakin Ka'aba, su suka ce sun yadda da duk wanda ya shigo ya zama na shine zai ɗora Alhajar al-Aswad. Annabi alaihissalam yana shigowa suka ce shi kenan ma ba su da ja, dama sun amince masa. To wannan ita ce alaƙar Annabi alaihi salatu wassalamu ta kaɗan daga ciki tsakaninsa da mutanen Makka tsawon shekara 40. To a shekara 40 ɗin kuma farkon ta 40, to fa wahayi ya zo wa Annabi alaihi salam daga Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan wahayi da izo wa Annabi alaihi salam sai wa mutanen Makka dum da shi, wato yi musu dum abin da ba su taɓa tsammani ba, sai zo ce Allah ya aiko shi. To wannan sai ya sa al'amari ya juye, sai sama ta koma ƙasa. Wannan abin da suka yadda da shi nasa sai kuma suka canja. To amma a nan kafin abin ya canja akwai salo biyu na kira. Akwai adda'awatu sirran, akwai adda'awatu jaharan. Adda'awatu sirran, kiran mutane zuwa ga addini a asirce, ba a fito an gaya wa kowa ba. Yi kiran mutum a lallaba, a kiransa a ce da shi ya gaya masa alaihi Allah ne ya aiko ni, kaji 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 kaji, ba a gaya wa kowa ba a duniya sai iya wanda suke na kusa.
Don haka na Khadija radiyallahu anha ita ta karɓi musulunci. Sannan an samu Sayyidina Ali ibn Abi Talibin radiyallahu anhu ya karɓi musulunci. Zaidu dan Harisata radiyallahu anhu ya karɓi musulunci. Sai na Abubakar radiyallahu anhu, saboda daman amini ne, aboki, shi ma ya karɓi musulunci. Bayan ya karɓa kuma ya ce zan ɗaukar maka nauyin kiran jama'a. Sai na Abubakar radiyallahu ya dinga kiran amintattunsa, yana kiransu. Saboda haka mafi yawan wanda aka yi wa albishir da aljanna, al'asharatul mubashshiruna bil jannati, duk kiran sai na Abubakar ne. Shi yasa ake kiransa khairus sadiqi wa khairul waziri wa khairul khalifati, amintaccen aboki, amintaccen waziri, kuma amintaccen kuma fi alherin khalifa. Shi ya kiransu abu asirce. To wannan sai Ubangiji ya ce da Annabi alaihi salamu, anzir ashirataka al-aqrabina, ka gargaɗi yan uwanka na kusa. To wannan ya sa Annabi alaihi salam ya hau dutsen Abi Qubais, wanda a yanzu mutum ya je birnin Makka zai ga gidan shugaban ƙasa ne akan dutsen. Wannan shine Jabal Abi Qubais. To a nan ya hau ya yi kira, ya ce yana kiran mutanen Makka, bani wane, bani wane, suka haɗu gaba ɗaya. Sai ya ce da su, da zan ba ku labari in ce da ku a bayan dutsen nan akwai mahara za su kawo maka hari, za ku yadda da ni? Sai suka ce, me zai hana mu yadda da kai? Ba mu taɓa jarraba ka da faɗar magana da ba gaskiya ba. Sai ce, to ni Allah ya aiko ni in muku gargaɗi ga barin shiga wuta. To a nan ne sai tsautsayi ya sami Abu Lahab, sai ya ce ya faɗi kalma mummuna, sannan ya ce ali haza jama'atana, don haka ka amsa ka tara mu. To shine Ubangiji ya rama masa da Suratul Masadi, tabbat yada abi lahabin wa tab, ma agna anhu maluhu wa ma kasab, sai yasla naran zata lahab. To sai iya matarsa ita kuma Ummu Qabiha, ita ma ba sai ta shiga ba, ta samu dan makodi tana ta alƙawara, tana cika baki. Sai Allah ya ce wa mar'atu hamalatul hadab fi jidha hablum min masad, ita ma aka shigar da ita. To wannan kenan. To daga nan gaba fa ta afku, girman kai da hassada ya sa mutan Maka suka miƙe, suka ɗaura ɗamara, don me Allah zai zaɓe shi yi masa wannan? Ba su dubi cewa Allah Allah ba ne, duk inda iso zai bai wasa a nan ike so, sai inda suke so, to a nan Allah zai bai wasa. A nan suka ƙi, aka yi ta fahimta da komowa. To daga nan Ubangiji subhanahu wata'ala sai ce fasda bi ma tumar, ka bayyana wa kowa abin da aka umarce ka, wa arid anil mushrikina inna kafainakal mustazi'in, ka gauda kanka buran mushrikai, duk wani mai izgili zan maka maganinsa, zan isar maka sharrinsa. To annan fa Annabi alaihi salam ya fara kira, yana kiran mutane, wane zo ka shiga, wane zo ka shiga, wane Allah ya aiko ni, ayi kaza, ayi kaza, ayi kaza, ayi kaza. Ya dinga yin wannan. Sannan yan baki suka zo daga gari gari sai ya tare su a lokacin aikin hajji, ije i gaya musu Allah ya aiko ni, ije kasuwa, ya shiga gonaki alayhi salatu wasalam. Sai na Abubakar radiyallahu anhu yana raka shi. To mutanen Makka sai suka fuskanci wannan abin da ya zo da shi ya yi karo da san zuciyarsu. Karo da ya da san zuciyarsu, sai suka ga me ya kamata su, sai su yaƙi abin kuma su bice haskensa, su murƙushe shi, su ga wannan abin bai tabbata ba. Saboda haka abu na farko sai suka fara masa da gaba, sannan kuma suka ci gaba da ƙaryata abin da ya zo da shi alayhi salatu wassalam. Sannan kuma sai aka shiga cutatar da shi, wata hanya da za a bi a cuce shi to ita ake bi. Daga cikin irin abin da suka yi masa na cutatarwa da kuma wulakantarwa, sun sami mahaifa ta taguwa da ta haihu, sai da suka bar shi yana sallah ya sujada, sai aka ja ka ɗauko mahaifar wannan taguwa sai aka ɗora masa a baya, sai ya ƙi ɗagawa. Alisun ya ɗaga zai ɓata gurin, har sai da iyalinsa suka zo tukunna suka ɗauke mahaifar, sannan aka tashi aka wanke masa. Haka ya haƙura alaihi salatu wassalam. Sannan su mutanen Makka wani lokacin ya zo yana sallah sai su ɗebo ƙasa rairayi a dinga kuza masa, ana zuba masa, ana zuba masa, haka ya haƙura alaihi salam. Sannan bayan wannan duk da suka gani sai suka ce to ai a yanke hudda da shi. Aka rubuta takarda Cewa da shi kansa alaihissalam da Banu Hashim da Banu Abdulmuttalibi, saboda tasa ta shafe su, da wanda suka musulunta wani ba su musulunta ba, an musu kuɗin goro. Aka rawa takarda aka je cikin Ka'aba aka rataya cewa babu sauran hudda tsakaninsu da su, ba saye ba sayarwa, babu auratayya, sannan kuma babu sulhu. Aka yi wannan aka saka. Annabi alaihi salatu wassalamu sai da ya zauna da Nana Khadija radiyallahu anha da sauran yan uwansa a Shi'ibu Abi Ɗalibin sai da suka shekara 3. Da abin da Nana Khadija ta mallaka sai da ya ƙare a wannan. Sannan suka hana komai shiga. Akwai lokacin da wani makusanci Nana Khadija radiyallahu anha ya ba da abinci ya ba ɗansa, ya ce ya je ya kai musu. Sai Abu Jahal ya ce bai yadda ba, aka yi ta rigima da shi. Sai Abul Buhuturi ya tashi ya ce baka isa ba. Sai da yau Abu Jahal rauni ya ce ai abin namu bai kai haka ba, cewa saboda wannan za mu lalata ɗabi'u kyawawa, zumunci ne tsakaninmu da su, don me za ka yi wannan? To amma duk da haka haka aka ci gaba. Sai da aka shekara 3 a wannan, sai Annabi alaihi salam nan ya gaya wa baffan sai ya ce garafa ta cinye wannan takardar da suka rubuta, sai iya sunan Allah kaɗai shine bata ci ba. Abu Jahal je tara manyan Maka ya ce to kun ji kunya, wannan takarda da kuka rubuta ta zalunci, gara ta zo ta cinye ta, illa bi ismika Allahumma nan ne kaɗai bai ta ci ba. Mutan Maka suka yi mamaki, suna zuwa ku aka buɗe cikin ɗakin Ka'aba sai aka tarar haka ta cinye. Amma duk da haka akwai inadi, a ce an miƙa waya ko an yadda ba su yi ba. Saboda haka abubuwa suka ci gaba da yin tsauri. Sai suka ce to za su bujiro da Annabi alaihi salatu wassalamu wasu abubuwa wanda za su ja hankalinsa, wataƙila an yi sa'a ya karɓa shi kenan sai su huta, ba za a ci gaba da yin wannan saƙon ba. Aka tambaye shi in aure yake so za a nema masa yadda tafi kowace kyau a cikin ƙabilar Laraba a aura masa, ya ce ba wannan yake nema ba. Ce in dukiya yake so za a yi karo-karo a tara masa dukiya ta fita kowa, ya ce ba wannan yake so ba. In shugabanci yake so za su tattara komai nasu su danka a hannunsa, babu wani abu da za su yi sai da izininsa. Ya ce shi ba wannan ba ne, shi abin da Allah ya aiko shi shine su karɓi wannan kalma ta shahada, su bautawa Allah kaɗai. In sun karɓi wannan, ya ce shine rabona da kun ko karɓa ba sai na yi haƙuri na barwa Allah al'amarinsa. To daga nan abu fa ya ƙara tsauri, suka matsa lamba. Sai na Abubakar radiyallahu sai da ya bar gida zai tafi wani gari saboda damuwa. Aka ce irin ka baya tafiya ko ina, dawo. To nan ya zo aka samu wani bawan Allah a wani lokacin yana cikin kafirci, Ibnu Daginna, shine ya ce ya tsaya masa a dawo da shi gida, amma in ya zo ba zai karanta Ƙur'ani ba. Sai Abubakar ya dawo ya zauna a gida a ƙarƙashin lamuni na Ibnu Daginna. Da ya zo ran na ce ka ni fa na matsu sai na karanta Ƙur'ani. Ce Ibnu Daginna, lamunin ka na mayar maka da shi, duk abin da maka za su mun suma. To shi ma sai na Abubakar aka doke shi, sai a sume aka mai da shi gida. To sannan Annabi alaihi salatu wassalam ya ga abin ya yi tsauri, sai ya tafi Ɗa'ifa. Ya ce watakila in su makusanta ba su karɓa ba, to na nesa watakila su karɓa. Sai ya tafi Ɗa'ifa, ya samu shugaban Ɗa'ifa Ibn Abda Yalil, ya ce masa na zo da wani abu gurinka, ina roƙonka alfarma a mazauninka na babba a wannan gari, cewa idan ka gamsu da abin da na zo da shi sai ka karɓa, in baka gamsu da shi ba to ka rufa min asiri, ka bar nan fita in koma gida ba tare da ka gaya wa kowa ba. Sai ce to kawo abin da kake da shi. Sai ya gaya masa Allah ne ya aiko ni, ni manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama, zan ina muku gargaɗi ga buran shiga wuta, ne muku albishi da shiga aljanna. Kawai sai ya kururuwa, ya nemo wawayen gari matasa, ya ce da wa Allah ya haɗa su ba da Annabi ba, sai ku bi shi. Suka ɗauki duwatsu suka dinga jifa. Zai da ɗan Harisa radiyallahu yana karewa, sai kawai zai da ya ga jinin Annabi sai na gudu akan titi, hankali itashi. Annabi alaihi salam ya fita daga garin haka a ɗimauce. Sannan ya je wani guri ya zauna, ƙarnin Sa'alaf sunan gurin, sai ya je ya zauna. Sannan sai ya samu nutsuwa. Yana samun nutsuwa sai malaka Jibrilu izo tare da rakiyar mala'ikan duwatsu.
Ya ce Ubangiji ya ga abin da aka maka, amma ga mala'ikan duwatsu an haɗa ni da shi, izo ka faɗa masa abin da kake so, yanzu nan za a niƙe garin. Sai annabi alaihi ce ai rashin sani ne yasa suka yi haka, da sun san ni annabin ne alaihi ba za su yi min haka ba. Allah ya musu gafara. Ko na sa ran a cikin tsatsansu Allah zai fidda wanda zai bauta wa Allah ɗaya ba zai shirka ba. To shine nabiyur rahmati sallama sai ya haƙuri akan wannan, bai mai da martani ba. Da shi sa lokacin da Nana Aisha radiyallahu anha ta taɓa tambayarsa, ya Rasulullah, ka taɓa ganin tashin hankali irin na Badar? Sai ce wannan na gani a Da'ifa ya fi wannan, dan ban farka ba sai a karnin sa'alaf na ji mala'ika Jibril yana magana da kuma mala'ikan dutse suka gaishe ni. To sannan annabi sama da ya taho, akwai Rabi'a da Shaiba sun gan shi suna gona, ko mutanen Makka ne, suna cikin manya-manyan masu ƙin annabi alaihi salamu, wanda su ne suka yi fito na fito a Badar. Da suka haka sai suka ji ɗan tausayi, sai suka yanki wani rukuni na inabi, sai suka ba wani bawansu Nasara Addasu, suka ce je ka kai masa. Addasu ya tafi je kai wa annabi alaihi salam. Da ya kai wa annabi alaihi salam ya ce ga wayancan ne suka ce in baka kai amfani da shi. Sai ga annabi alaihi salam ya tsinki guda ɗaya, sai ce bismillahi, sai sa a baki, sai Addasu ya dawo, sai ce wannan kalmar mutanen wannan nahiyar ba sa yin ta, kai ya aka kake da ita? Sai ce masa kai daga ina kake? Sai ce ni mutumin Ninawa ne. Ninawa ita ce yanzu ƙarƙashin ƙaramar hukumar Mosul a ƙasar Iraki. Sai ce aiko Ninawa garin ɗan uwana Yunus ne, annabi Yunus alaihissalam. Sai ce aya ka san shi? Sai ce ɗan uwana ne, annabi ne ma annabi ne. Sai ce a'a, ai ni rabuwa da kai kuwa ta yiwu, to amma bawa ne. Sai ya koma ya gaya musu, ya ce yau ina gaya muku a doron ƙasa babu mai alherin wannan. Amma sai me zai biyo ba? Sai mammare shi, ka mutane rufa mutane baki, kana bawa ina kai ina zancen wannan. Haka ya haƙura. To annabi alaihi salam ya dawo Maka, abu ya ƙara zafi. To nan ma sai da suka sa shi alaihi salatu wasalam ya umarci sahabbansa da yin hijira. A nan har da yasana na Ruqayya radiyallahu anha da mai gidanta Sina Usman Ibn Affan radiyallahu anhu da wani ayari suka tafi hijira zuwa Habasha. Yace akwai basarake adali, ba a zalunci a ƙarƙashinsa. Daga nan aka sake yin hijira ta biyu, har da su Ja'far ibn Abi Talib, wanda a nan ne ma shi Ja'far aka haifar masa da Abdullahi ibn Ja'far radiyallahu anhu a wannan tafiyar. To a nan ne mutanen Makka abin bai ishe su ba, sai da suka tura mutane biyu suka ce su tafi Maka, su tafi Habasha, su je su gaya wa Najashi ga kuma wani hasafi da aka ce a bashi, ya dawo da wa'annan mutanen da suka hijira don su gaba da yi musu azaba. To shine aka je aka samu asaƙifa, manya-manyan masana na addinin Nasara, aka ba su kuɗi, aka ba su zinare, aka ce ga wa'yansu ɓata garin nan sun ɓallo daga Maka suna ɓata tsakanin mutane, sun za su ɓata muku zama, a ƙoƙari a kore su. A saƙifa suka je aka kai jakadu gurin Najashi, da a gaya masa. To mai hankali baya yadda da magana sai ya bi diddiginta. Sai ce to akwai bakin? Aka ce to a ce su zo, sai na ji daga bakinsu. Da suka zo sai Ja'far ibn Abi Talib ya tashi ya ce kai mai kuke tattare da shi? Sai ya ce mu ƙaumun ahalu jahiliya, mutane ne muke masu wauta, ba mu da wata manufa, ba abin da muke rayuwa a kansa. Rayuwanmu shine cin mushe, rayuwanmu aikata alfasha, rayuwarmu mai ƙarfi ya murƙushe mara ƙarfi, in mutum ya mutu a danne dukiyar ɗansa a ƙwace ta, a abin dare yake so. Sannan ba mu san sada zumunci ba, ba kuma mu san wata ɗabi'a mai kyau ba. Saboda haka ne ta ce ɗabi'anmu. Sai aka haifi ɗa a cikinmu, sai Allah ya aiko shi, sai ya hana mu bautar wani Allah, sai ɗora mu akan bautar Allah, sai umarce mu da sada zumunci, sai ya hana mu shan giya, sannan ya hana mu cin mushe, sannan ya ɗora mu akan adalci, ya kuma ɗora mu akan makarimul akhlaq. Sai ce kuna da wani abu Da za ka bani hujja na abin da yake faɗa? To sai ya ce masa wa zukur fil kitabi Maryama, ya ja masa wannan kissa tana na Maryam take cikin suratul Maryam. To da iji wannan kalmar sai ce alzamuni hujja la manasa min al-isga'i ilaihim, sun ɗora mun hujjar da ba dama sai na saurare su. Sai ya ɗauki sandarsa ya ɗan ja, sai ce tsakanin abin da Annabi Isa alaihi salamu ya zo da shi da wannan, kaga ɗan tsakaninsu daga wato maɓuɓɓuga guda ɗaya suke. Ya ce da za ku ɗauko dutse komin girman sai zama zinare ku bani, ba zan ba da su ba, ku tashi ku bani guri. Sai ce masu kuma ku sani wannan annabi ne. To Allah da ya taimake su, shi ɗayan sai ce shi kenan ya karɓa. Shi kuma Abu ibn al-Asi sai ya ce na iya musulunta a hannunka? Sai ce za ka iya man. Sai ce to na yi maka mubaya'a Najashi, na musulunta, amma zan ɓoye musulunci na, zan koma maka a ɓoye, in je in tsare-tsare in san yadda zan yi. Ya koma maka a asirce. Daga nan ya silale sai tafi Madina. A hanya a cikin dokar daji sai game da Khalid ibn al-Walid. Sai ce ka ina za ka? Sai ce ai tafiya zan yi Madina ne mubaya'a. Dama Annabi alaihi salam ya ce ya fahimci Khalid yana da hankali, hankalinsa zai kai shi zuwa ya karɓi wannan abu. Sai ce Madina za ne. Sai ce ni ma abin da ya fito da kai shi ya fito da ni, ɓoye mutanen Makka ne. Suka je gaban Annabi alaihi salamu, Khalid ibn al-Walid radiyallahu anhu ya yi mubaya'a ya karɓi musulunci. Sannan shi kuma Amr ibn al-As radiyallahu anhu ya ce to ni zan ƙara jaddada, dama na karɓa a hannun Najashi, to yanzu na karɓa a hannunka. Shine suka yi wa Annabi alaihi wannan mubaya'ar. To wannan yana daga cikin abin da mutanen Makka suka yi wa Annabi alaihi salam na halarwa. Sannan kuma suka dinga azabtar da duk masu ƙaramin ƙarfi a cikin mabiyansa. A nan ne suka samu Alu Yasir, da shi Yasir radiyallahu da mai ɗakinsa Sumayya radiyallahu anha, suka dinga bin su suna musu azaba sai da suka yi musu shahada. Ita Sumayya aka ɗaure ƙafafuwanta, ɗaya a jikin taguwa, ɗaya a jikin taguwa, ana caka mata mashi al'aura sai da raƙumi ya raba ta. Annaba sai na kallo ya ce sabaran ala Yasir inna maw'idakum aljanna. Iyalin Yasir ku yi haƙuri, amma alƙawarin da ne muku aljanna ce. Haka aka ci gaba, a ɗebo ruwan zafi tafasasshe, a kama kan mace, a riƙe gashinta, a dinga dungula fuskarta da kan gaba ɗaya cikin tafasasshen ruwa, ko a kama namiji a dinga yi masa haka. A ɗauko buda a sa shi a wuta ija, sai a ɗauko shi a dinga ɗaɗara wa mutum sai an taɓo ƙashinsa tukunna. Annabi alaihi dai ya haƙura da wannan. To sannan abin ya kai ya kawo har sai da ta kai sun buƙatar da Annabi alaihi kan cewa dole sai ya bar garin Makka gaba ɗaya. Annabi alaihi ya shirya, shine ya hijira ya bar Makka ya tafi Madina. A ran da ya sa kafarsa a Madina alaihi salatu wassalam, tun a ranar ya san mutan Makka ba za su ƙyale shi ba sai sun biyo shi hannun don su tumɓuke shi. A ranar ya san munafukan Madina ba za su ƙyale shi ba alaihi salam. A ranar ya san Yahudawan Madina da na gefenta ba za su ƙyale ba shi alaihi salam. A ranar ya san Daular Farisa ba za ta ƙyale shi ba alaihi salam. A ranar ya san daular Romawa ba za ta ƙyale shi ba alaihi salam. Yana sa kafarsa a Madina alaihi salam ya ɗauki matakan da duk zai maganin waɗannan abubuwan, kuma ya yi, ba wanda ya nasara a kansa sallallahu alaihi wasallam. To bayan ya je ya zauna a Madina, ya tsara duk yadda Madina za ta kasance, an gina masallaci, an tabbatar da yan uwantaka. Sai Badar ta taso. Nan ma Abu Jahal ya haɗa runduna, ya to yana cika baki cewa in suka zo ba za su koma ba sai sun tabbatar sun ƙone Madina, sun sheƙe tokarta, an soke raƙuma, an yi nannagen giya, an ci nama, an sha giya, 'yan mata sun yi rawa, an sheƙe aya, an nuna duniya an isa, sannan a koma gida. Sai reshe ya juye da mujiya, su Abuja duk suka tafi jahannama. Wayansu manya-manya kuma aka kakkama su aka ɗaure suka zama bayi. Daga nan mutan Maka ba su haƙura ba, aka sake zo aka sake ɗaura ɗamara aka taho Madina da niyyar mutum huɗu, ba yaƙi suka zo yi ba, kawai Annabi alaihi za su yi wa kisan gila. Aka yi wa runduna aka taho, ana ziga, ana kiɗa, ana yanka, ana soke raƙuma, ana nannagen giya, ana ziga mutane. Nan ma suka zo Aka yi wannan arangamar ta Badda Uhudu, wanda a nan sabon Annabi alaihi sama da 70 suka yi shahada, musulmi suka sha wahala a wani lokacin, amma ma'anawiyarsu bata karye ba, kuma ragamar yaƙin tana hannun Annabi alaihi salatu wassalam har aka gama shi. To bayan wannan kuma sai mutan Maka suka sake ɗauro ɗamara, suka gayyato ƙabilu na ƙasa-ƙasa, na gari-gari, suka yi runduna suka taho Madina don su tumɓuke ta. A nan ne nan da nan Annabi alaihi salam ya sa sahabbansa ruwan layin suka haƙa gwalalo aka kare Madina a wannan. To nan ma an sha wahala, Allah ya warware wannan abin aka yi maganinsa. Daga nan Annabi alaihi salam ya ce zai je Maka ya yi umra, ya tafi da mutum 400,000, kuma ya tafi da tagoyi wannan aka je za a soke. Nan ma a Hudaybiya suka hana shi cewa ba za a yi ba. Aka kai aka komo, aka yi sulhu wanda yake cike da zalunci da son kai. Annabi alaihi ya karɓi wannan. Aka komo gida shekara mai zuwa Annabi alaihi salam ya je ya umra ta ramuwa, sannan kuma ya auri na Maimunatu radiyallahu anha. Ya nemi watan muka su kara masa koda kwana ɗaya a bankan kwana uku ya samu ya walima, suka ce ko minti ɗaya ba za su kara masa ba. Haka Annabi alaihi haƙura ya tafi sai a Sarifa, a nan ne ya yi walimar kuna na Maimunatu radiyallahu anha ta tare, wanda a yanzu duk wanda ya baro Madina za shi Maka ta jikin kabarin ta yake wucewa a Sarifa din. To wannan shine dangantakar Annabi alaihi salamu da mutanen Makka bayan an aiko shi. Waccan kafin a aiko shi mai kyau, bayan aiko shi kuma hasada ta sa suka ƙi abin gabaki ɗaya saboda ya karo da son zuciyarsu. To wannan a dunkule kenan. To Annabi alaihi salam shi kuma me ya fuskance su da shi? Annabi alaihi salam ya fuskanci wannan munanawar, ya fuskance ta da haƙuri da jimuri da yin afuwa da kuma isani. Haka ya dinga musu alaihi har zuwa ran da ya ƙwace Maka ɗin. Da ya ƙwace Maka ya je ya shigo gari fatihan nasiran, ya samu nasara kuma ya buɗe gari. Ya shigo yana cewa Muhammadun Rasulullah sallama wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujada yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud zalika masaluhum fit tawrah wa masaluhum fil injili kazar'in akhraja shada'ahu fa'azarahu fastaglaza fastawa ala suqihi yu'jibu az-zurra'a liyagiza bihim al-kuffar wa'ada Allahu allazina amanu wa amilus salihati minhum maghfiratan wa ajran azima. Yana karanta wannan yana tafiya, sauran sahabbai suna cewa Allahu akbar kabiran walhamdulillahi kasira wa subhanallahi bukuratan wa asila sadaqallahu wa'ada wa nasara abda wa hazama al-ahzaba wahada. Da haka suka shigo bundu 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 har Annabi alaihi salam ya shiga, ya je ɗakin Ka'aba ya riƙe abin ƙofar ya tsaya, aka tara masa mutanen Makka gabaki ɗaya. Sannan ya ce da su, yau me kuke tsammani zan muku? Yana tunasar da su karatun shekara 21, shekara 13 da ya yi a Maka irin abin da suke alaihi salam, da kuma shekara 8 da ya yi a Madina. Yau gashi ya zo garin ya komo hannunsa. Sai suka ce a alheri muke tsammani don kai mutumin kirki ne kuma ɗan ɗan uwa mutumin kirki. Sai ce to ku je din na yafe muku, daga yau ko zargi ba za a sake ko ta da zancen ma ba za a yi ba. Amma duk da haka sai da ya ware mutum tara ya ce ko ina a gansu a kashe su. Saboda mai? Saboda ya nuna shi annabin rahama ne. Da ba zai iya wannan ba to da rauni yake da shi, ba mai rahama ba ne, amma zai iya kashe kowa, amma sai ya ƙyale su. Shine alamun rahama. Wanda ba shi da ƙarfin da zai iya zartar da uquba akan mutane, ko ya ce ya musu afuwa sunansa rarrauna. Amma wanda yake da ƙarfin da zai iya zartar da abu in ya ce ya yafe to mai rahama ne. Sannan ya dinga musu afuwa. Wa'annan ɗin aka ce duk an yafe musu, suka dinga dawowa. Aka zo wanda ita maganganu masu tsauri a sirrin Hudaybiya, shi Suhailu dan Amr, ya shiga gida yana shirye-shirye ta ina zai gudu. Sai ɗansa izo ya ce da Annabi alaihi salamu, Ga wani nan fa ƙoƙari yake zai gudu, ya ce ka ce ya zo ma, irin sa ai ba a yi masa haka. Sai je ce ya ce ka zo. Annabi alaihi salam ce ne umarni in Suhaili dan Amri ya fito, kar wanda ya kalle shi, ko ya sunkui da kansa, ba ma wai a harare shi ko a hantare shi ko a doke shi ba. Haka aka har ya zo gaban Annabi alaihi salam. To a nan shi ma ya ce ga hannuna na yi cappa na miƙa wuya. To a nan shi ma ya musulunta. To a nan suka ma musulunta, waɗansu kuma ba su musulunta ba. Kyakkyawan hali na Annabi alaihi salamu ya sa suka haƙura suka bi shi lokacin zai je Ɗa'ifa, yaƙin da aka yi. To wannan haƙuri da Annabi alaihi salatu wassalam ya yi yana tabbatar mana da aya guda biyu ta Alƙur'ani. Zaman da ya da mutan Maka da duk abin da suka yi masa bai mai da mummunan martani ba, yana tabbatarwa da duniya abin da Allah ya faɗa, wa innaka la'ala khuliqin azim. Allah ya yi shi akan tada wacce take mai girma mai alfarma. Sannan kwai ɗaya ayar kuma, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Cewa wannan da'awar tasa ba ta wata hanya da ɗan adam zai tsira sai ta ita, dan haka ba zai fushi ba, ba zai addu'a a halaka kowa ba. Sai na Umar radiyallahu anhu cewa ya Rasulullahi, mun gode maka, ka taimake mu, da ka yi addu'a irin wacce Annabi Nuhu yi, to addu'a ka za ta zarce har tashin kiyama. Yace sai Allah ya rufa mana asiri, annabin rahama ne, sai ka yafi. Da Allah ya sa ya yi wannan addu'ar da i Annabi Nuhu ya ce rabbi la tazar alal ardi min al kafirin da yara, da ita Annabi alaihi salam da Allah ya share duniya gabaki ɗaya. Yace sai Allah ya rufa mana asiri, ba kai ba kuma kai mana afuwa, ka dinga rarrashin mu har muka zo muka karɓa muka gane amfanin abu. To a ranar a dunkule shi ta ce shine dangantakar Annabi alaihi salatu wassalam da mutan Maka kafin a aiko shi alaihi salam da kuma bayan aiko shi. To a ƙarshe abin da nake so in nuna mana cewa wannan abin da Annabi alaihi salam ya yi har zuwa lokacin da ya yi aikin haji, Allah ya saukar da al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Ita ce risala, saƙon da Allah ya aiko shi da shi alaihi salam. Wannan saƙon shi Annabi alaihi salam ya ɗora wa sahabbai ridwanullahi alaihim, a bayansa suka ɗau wannan saƙon suka kai wa duniya. Musulunci ya tinga yawo, shine har gashi mu ma yau muna cikin addinin musulunci mun samu. To wannan risala wadda Annabi alaihi salatu wassalam ya ɗora wa sahabbai ridwanullahi alaihim, sun faɗe ta lokacin da suka fita fito hatu buɗe garurruka. Akwai lokacin da suka je Farisa, sai Rustum ya ce a tura masa mutum ɗaya wanda zai tattauna da shi. Sai na Sa'ad bin Abi Waqqas radiyallahu anhu sai ya tura Rubi'i ibn Amir, ya ce tashi ka je ku tattauna. Rubi'i ya je, sai ce yaya? Sai ya ce Allahu ibta asana, Allah ne ya turo mu, domin Annabi alaihi salatu wassalam hammala na risalatahu ila nasi ajma'ina, ya ɗora mana nauyin isar da saƙonsa zuwa ga duniya gaba ɗaya. Allah ne ya turo mu lina furjan nasa min ibadatil ibadi ila ibadati rabbil ibadi, mu fidda su daga bautar ƴan uwansu bayi mu kai su bautar mahaliccin bayi. Sannan wa min zulmil adiyani ila adalil qur'an, mu fidda su daga zaluncin addinai wanda ke cike suke da zalunci, wanda dama ba addinin ba ne, son zuciya ne, mu su cikin adalcin Qur'ani. Wa min diqid duniya, mu fidda su daga kuncin rayuwar duniya ila sa'atid duniya wal akhirah, iza zuwa yalwatar rayuwar duniya da yalwatar rayuwar lahira. Yace in kuka karɓa shikenan mun zama ɗaya, in ba ku karɓa ba sai ku ba da jizya, in ba za ku ba da jizya ba sai kuma mu yaƙi, in kuka kashe mu tafi aljanna, in muka kashe ku kuma mu ƙwace ƙasar ku addinin ya ci gaba. To wannan shine yanda suka yi. To wannan ita risalar wadda sahabbai ruwanullahi alaihi suka faɗa, ita ce a kaina, ita ce a kan kowane ɗaya a cikin musulmi. Allah ya ɗora mana nauyin wakiltar Annabi alaihi mu isar da saƙonsa zuwa ga duniya. To yana cewa da mu ballighu anni walau ayatan, ku isar a madadina ko aya ɗaya. Kowa ya yi ƙoƙari iga a rayuwarsa wace gudunmawa yake ba Annabi alaihi, wace ya ba Annabi alaihi, ko wace ce ci gaba da bashi har ya zuwa mutuwarsa. Kar mutum ya zama a rubuɗu kunu.
Kullum ya tashi kawai ici isha, ya ɗaura tufafi, ya kwanta ya bacci da saleba, ina munshari kamar tsohon raƙumi, ko baya tunanin wace rana zai wa Annabi alaihi. Duk wanda ya haka ya asara a rayuwarsa. Wannan risalar tasa tana kaina, tana kan kowane ɗaya a cikin musulmi. To shine zan faɗi abubuwa guda huɗu dangane da ita risalar ta Annabi alaihi salam. Abu na farko da ke cikinta ita shine adda'awatu, kira. Shi kuma kiran iri biyu. Akwai kiran wanda ba musulmi ba su zo su karɓi musulunci. Shi kuma wannan kiran bil hikimati wal mau'izatil hasana, da hikima da wa'azi kyakkyawa, haka ake bi ba ta gaganiya ba. Sannan na biyu shine al'amru bil ma'rufi wan nahyu anil munkari, umarni da kyakkyawan aiki da hani ga miyagun ayyuka, shi ma da hikima. In ka ga abu yana gudana a ƙasa ba daidai ba, sai ka san hukuncin shari'a a kansa, kuma ka san yana za ka iya ɗaukan wannan ka kwatanta ka daidaita shi da hukuncin shari'a. Sannan kuma in za ka hana, sai ka tabbatar da ma'alu me zai biyo baya in ka hana. In hanawar za ta jawo fitina fiye da wannan, to dole ka haƙura. Sannan in ka tabbatar hanawar za ta yi amfani, to kuma sai ka bi ta hanyar lumana, ba abin abuwa da lumana ba. Nan haka wanda yake umarni da kyakkyawan aiki da hani ga miyagun ayyuka baya fushi har ya dinga mari. Domin wanda yake aikata laifi yake saba wa Allah, ka hana shi ƙi hannuwa, ba fushi za ka yi ba. Yanzu Annabi alaihi bai fushi ba, domin ba zai tsira ba sai ta wannan hanyar. In ka fusata ka tunzura shi, sai dai ka ji tausayinsa ka dinga hawaye dan bai gane abin da ka gane ba, kuma in ya mutu haka Allah ba zai ƙyale shi ba. To kai kuma duk rarrashin da za ka yi masa, in kai zai mamara za ka miƙa ta haƙurin, ya mare ka a fuskar ka ta dama sai ka miƙa masa ta hagu, ka dinga bin sa a hankali har ya gane. Annabi alaihi salamu haka yi. In mutum ya je Uhudu ya ga filin nan, ya san an yi daga. Mutan Maka suka taho tare da wawaye. Shi alaihi salamu ya san babu wanda zai tsira a lahira sai ta hanyarsa, kuma alheri yake ɗauke da shi gare su, amma ba su sani ba. Suka taho akan sai sun raba shi da rayuwar duniya. Haka ya haƙura, ya yi haƙuri har aka kai ga lokacin da suka gane, kuma suka zo suka yadda, suka zo suna ce masa da mun san haka ne da ba mu ja rigima da kai ba. Shine mai ishirina yake yabansa alayhi salam, yana cewa wa kan waqi'in da jahu min sharakin rada fasara waliyan ba'da an kana fil ida. Akwai mafi yawan wanda suka fada cikin koma ta halaka, Annabi alayhi salamu ya dinga tsamo su a hankali a hankali, sai ga sun zama masoya wanda za su ba da ransu saboda shi alayhi salam, bayan da suna cikin mukiya. To duk wanda zai kira zuwa ga addinin Allah sai ya bi wannan salon. Wanda ba musulmi ba haka zai bi su, wanda suke musulmin ne aka zo lokacin sallah ya ƙi ya sakandanta, ko azumi ya ce shi ba zai ba, ko kuma ya wani ya bar wani, da dai abubuwa marasa kyau masu kyau kai da baya, ta cikin hikima za a ɗauke shi har ya yi. Miyagun da yake kuma a hankali za a ƙoƙari a sauke shi daga kan wannan. Wannan yana daga cikin wato risala ta Annabi alaihi salam. Sai fuska ta biyu shine at-ta'allumu wa ta'limu, koyi ka koyar. A musulunci ba a kwantai na ilimi. Duk abin da za ka yi ba za ka shige shi ba sai ka san hukuncin Allah. Wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukumar lahi fihi. In ka san hukuncin Allah a nan ka zama malami, to kai kuma sai ƙoƙari ka sanar da wani. Nan haka a musulunci jahilci baya kaka gida, baya katutu, ba zai sa mutane ragama ya kuma ɗaura siddi ya ɗan rimi ya shamaki a cikin mutane ba. In akwai wannan, ka koya kuma ka koyar, ka koya ka koyar. In ka koyi aya ɗaya, to sai ka koya wa waɗansu aya ɗaya. In ka koyi aya biyu, sai ka koya wa waɗansu. In ka koyi mas'ala guda ɗaya, sai kuma ka koya wa waɗansu wannan mas'alar. To kowanne shi kuma ya koya sai je ya koya wa wani. Da haka jahilci ba zai zauna ba cikin musulmi. Yanayi irin wanda muke ciki yanzu, wanda in ka je ka samu gida 1000 na musulmi yanzu, ba na wata ƙasa ba, na ƙasar mu ko birnin Kano da ake takama da shi cewa birni ne na addini, to in ka je ka ƙirga gida 1000, a cikin gida 1000 ɗin nan ba yanda za ka iya samun gida 100 wanda mutanen gidan dukkaninsu za su iya hukunta abin da yake cikin al'akadari, ba za ka samu ba. In garin Allah ya waye, za ka ga waɗansu a ƙasa.
Sun fita kasuwa, waɗansu sun tafi dako, waɗansu akan abin hawa, waɗansu sun tafi ma'aikata, waɗansu sun tafi kamfanoni, waɗansu sun tafi gona, kowa ya kama gabansa. Amma a cikin wayannan mutanen wanda za a samu su je su koyi mas'ala ɗaya ta ilimi kaɗan ne. Saboda haka duniya akan haka take. Sannan in aka tashi ko a yau, in ka je ka bincika wato jaridu wanda aka buga a ƙasan nan, kwafi nawa aka sayar, sai ka tara mafi yawa jaridun ba sa kwante. Amma da za ka je masallacin Juma'a ka tambaya daga safe huɗu alfijir zuwa faɗuwar rana, kwafin littafin Al'akadari nawa aka siya, wani sai ya ce maka ko ɗaya ba a siya ba. Ka tabbatar muna da ayar tambaya a kanmu a wannan abu. To risala annabi sai ba ta karɓi wannan ba. Koya da koyarwa ba a tara jahilci aka duk abin da za ka yi ka tambaya. Ana gaya maka shi kenan ka zama malami sai ka aiwatar. Kai ma da ka samu wani sai ka ɗora shi a kai. In muna irin wannan jahilci ba zai shige mu har mu waye gari addinin ya ɓace mun kasa wato aiwatar da shi ba. Wannan wato fuska ta biyu kenan. Sai fuska ta uku shine al'ibadatu wa zikiru, ibada yanda ake aiwatar da ita ibada, kamar sallah ba da ka ake yi ba, ka je ka koya. In baka san hukunce hukuncenta na farilla da sunna da mustahabi ba da makaruhai da muharramatu ba, to ka je malami ya koya maka. In ya gaya maka ga yanda ake yi, za ka kalli alƙibla, ga yanda za ka yi kabbar harama, ga yanda za ka yi tsayuwa, ga yanda za ka yi karatun sallah, ga yanda za ka yi ruku'u da sujada har zuwa sallama. In ka koyi wannan sallah ka ta yi, domin zuwa kai aka nuna maka. Haka in Ramadan ya zo sai ka tambayi malamai meye matsayin yin sahur. Yin sahur yana cikin dangantaka da azumi, cewa in ba a yi shi ba ana da uzuri gurin Allah ba za a yi azumi ba, za a ce maka ba haka ba ne. Wannan an yi shi ne sunna ta Annabi alaihi salam domin alheri da albarka da ake samu a wajen yin sahur. Amma ba zai hana ka jin yunwa ba, ba zai hana ka jin kishirwa ba, ba kuma za ka dogara cewa dan ba ka yi sahur ba to ran nan ba za ka yi azumi ba. To duk sai an sami irin wannan. Haka harkar auratayya, shi ma aure ibada ce kamar yadda sallah take. Wacce za ta yi aure sai ta san meye matsayin auren, sai ta san haƙƙinta akan miji, ta san haƙƙin miji a kanta. Shi ma mijin ya san haƙƙin matarsa a kansa, ya san haƙƙinsa a kan matarsa, ya san irin lafazan da in yi zai ruje, zai fasa auren, ya kashe shi, ya ragargaza shi kamar yadda tangaran yake farfashewa. Duk sai an san irin waɗannan abubuwa. Sannan haka yanda ake wa ɗa tarbiyya, da yanda kuma ɗa yake biyayya ga mahaifansa, da yanda haƙƙin maƙotaka yake, yaya haƙƙin maƙotaka yake in kuna ga gida ga gida, ko haƙƙin maƙotaka a gurin sana'a, ko haƙƙin maƙotaka a tafiya in ta kama ku ga ka gashi a mota ko ga ka gashi a jirgin sama, yaya yake. Duk sanin irin waɗannan abubuwan ibada ce. Sai kuma zikiri da ake yi a kowane irin motsi da ɗan adam yake yi. In za ka miƙe daga zama, wane zikiri shari'a ta ce ka yi? In za ka zauna, wane zikiri shari'a ta ce ka yi? In za ka ci abinci, wane zikiri shari'a ta ce ka yi? In za ka sha abin zikiri shari'a ta ce ka yi? In ka gama, wane zikiri jama'a ta ce ka yi? In za ka kwanta bacci, wane zikiri ta ce ka yi? In ka farka daga bacci, wane zikiri ta ce ka yi? In ka yi mafarki mai kyau, in ka farka, wane zikiri shari'a ta ce ka yi? In ka yi mafarkin tsoro ka farka, wane zikiri shari'a ta ce ka yi? In za ka yi balaguro daga garinku zuwa wani gari, wane zikiri shari'a ta ce ka yi? In za ka hau abin hawa, wane zikiri ta ce ka yi? In za ka wuce wani gari za ka wani garin, wace shari'a, mai shari'a ta ce ka faɗa in za ka yi? To wannan ita ce al'ibadatu wa zikir. Sai an koyi wa'annan, yana cikin da'awa ta Annabi alaihi salam, wanda in kai irin wa'annan dukkan dangogin musifa da fitina kowace iri ce da take doron ƙasa, akwai sinadarin maganinta a cikin wa'annan zikirai da Annabi alaihi salam ya zo da shi. In an kiyaye su to ba za a samu matsala ba a rayuwar duniya. Sannan wannan zikirin zai ta ɗaga ƙadarin mutum, ana cika masa lalitarsa, in ya je lahira sai zama mai cikakken arziki. Nan duniya ya zauna lafiya, kuma ya tafi lahira ya shiga aljanna. Wannan shi ma yana daga cikin, shine kashi na uku na Risalatu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sai na huɗu shine al-mu'amalatu wal ishra. Mu'amala shine yanda ake mu'amala tsakanin mai mulki da talaka, tsakanin ubangida da yaransa. Wannan ita ce mu'amala, da kuma harkar saye da sayarwa, da harkar sana'a, da harkar jinga ko dago, su ma duk yanda ake yin su, wannan wato mu'amala kenan. Ishira kuma shine abin da ya shafi dangi, tsakanin miji da mata ya ake zama, tsakanin yan uwa da yan uwa ya ake zama, tsakanin makota da makota ya ake zama. To wannan aka tattara su, su ake kira risalatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wadda ya ɗora wa sahabbansa ridwanullahi alaihim, su kuma suka ɗauki amana suka gabatar da shi ga duniya. To mu ma a yanzu wannan abin da yake kanmu abu uku ne. Na farko, mu fahimci wannan risalar. Na biyu, mu aiwatar da ita a rayuwarmu. Na uku, mu isar da ita ga sauran jama'a na duniya suke kewaye da mu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam.